Daga zuwa cajin ilimi da kakkaɓo sabon kwalin PhD, kwatsam sai tarkon Larabawa ya kama ɗan arewacin Najeriya a ƙasar Saudiyya. Ku biyo ni mu ga ɗaya daga cikin taurarin arewa a duniya. A watan Fabrairun 1980 daidai, mai bayarwa ya baiwa marigayi alkali Yusuf Lukman da Hajiya Inna sabon ɗa. Shekaru 5 bayan haihuwarsa a cikin birnin Zaria ta jihar Kaduna, Najeriya, iyayen ilimi suka jefa Lukman a makarantar firamare a Rimin Tsiwar Zaria, inda kuma ya kammala a 1991. Daga nan ya faɗa hannun malaman makarantar sakandare da aka fi saninta da Gwamnan Day na Tukur-Tukur. A shekara ta 2004, Lukman ya sanya rigar sama jannatin kammala digirinsa na farko a Jami'ar Ahmadu Bello da ake mata kirari da Naturally Ahead. Aƙidar Boko Manufa ya tilasta wa Lukman ɗora karatun Masters akan injiniyar ruwa da muhalli a Jami'ar Ahmadu Bello. Shekara ɗaya kacal kuma bayan kammalawa, Lukman ya fara digirin wane yaro a Jami'ar Sarki Fahad da ke ƙasar Saudiya a 2010, inda tauraron namu ya kera sa'o'insa da suka kammala tare a 2013. Daga nan fa, Larabawa suka ce tarkonmu ya kama nama. Injiniya Lukmanin gidan alkali mai rigar malanta, don kuwa har a yau rayuwar koyo da koyarwa yake yi. Lukman dai ya fara karantarwar sa kai a wata cibiyar inganta karatun 'yan Zaria da aka fi sani da Refresher. Ya kuma fara shiga jerin malaman Jami'ar Ahmadu Bello a 2006, inda kuma ya yi tasukuwar ilimi har ya kai matsayin babban malami a jami'a. Tarkon Larabawan Saudiya ya kama Lukman ne a 2014 lokacin da suka ga matashi mai laushin hali da kaifin tunani haɗi da ginanniyar baiwar karatu da iya koyarwa. Nan take aka hannanta masa sashen ilimin civil engineering na Jami'ar Hafril Baɗin, ya kuma zama mutum na farko da ya kai matakin mataimakin farfesa a wannan sashe.
Sanda na zo ƙasan Saudi Arabia, wato 2010, domin in karatun PhD ɗina, a lokacin ni na ɗauka da Makka da Madina ne kawai aka fi samun Hausawa. To amma da na zo, tunda a Dammam na zo nan KFUPM jami'an mu, sai Central Mosque ɗinmu na ga Chief Imam ɗin Bahaushe ne, Dr. Abdulrahman Hausawi. Daga nan kuma jami'o'in ƙasan na ga duk wanda ka duba yawanci akwai Hausawa. Asibitocin ƙasan yanzu kowanne ka je da Hausawa. Haka kuma kamfanoni ma haka duk za ka ga da Hausawa. To ko kasuwa ka je, tunda ni shiga na yawanci idan zan fita gari nakan yi shiga ne na Hausawa da ƙube da komi. To ina zuwa wani lokaci kawai sai dai a tare ni, sai a fara min Hausa. Daga nan kuma sai ka ga an ƙulla zumunci, an san juna haka. To a gaskiya akwai Hausawa sosai, haka ma har jami'an mu ya inda nake karantawa na University of Hafr Batin, nan ma tunda 'yan Najeriya kace-kace da Yarbawa da Inyamurai da Hausawan duka.
Wani gari, wani gari.
Tun da aka kafa wannan makaranta a shekara ta 2000, Lukman ne bakin fata na farko da aka naɗa shi shugaban sashen injiniyarin, mukamin da ya riƙe tsakanin 2014 har zuwa 2017, yayin da Dr. Lukman ya ga lokaci yayi na komawa gida Najeriya don ba da gudunmuwa, musamman a jami'ar da ya fara aiki na Ahmadu Bello.
Soyayya hakin cikin ruwa, dabara zaman cikin wuta, ya za a yi daɗin cikin uwa. Labarin dare na kiɗuwa ku sani komai da shakuwa, amana da karɓuwa.
Sai dai 'yan watanni kaɗan bayan komawarsa gida, Jami'ar Hafrul Baɗin ta yi bikon Dr. Lukman, inda kuma ya yi kome zuwa ƙasar Saudiya. A wannan karon kuma sai aka haɗa masa sassa uku ya riƙe, Department of Civil, Chemical da kuma Mechanical Engineering. Sannan aka miƙa masa wukar yanko malamai da ma'aikatan wannan sassa. Samun damar ɗaukar ma'aikata da ya yi, ɗan shekaru 42 da haihuwa, Dr. Lukman ya nuna kishin ƙasarmu Najeriya da mutanenta, don kuwa daktan ya yi nasarar ɗaukar ma'aikata daga Katsina, Zaria, kai har da Legas da Ogbomosho, baya ga waɗanda ya samo daga sassan duniya. A irin wannan kishin nasa nema wata rana shugaban jami'ar ke masa wasa da cewa, Dr. Lukman, kana so ka mayar da jami'ar mu kamar dai Abuja. Wannan shi ake kira da Bahaushe ɗan ƙwarai irin albarka.
Rayuwar Bahaushe a Saudi Arabia wato rayuwa ne na jajircewa da aiki tuƙuru a duk inda ka same shi. Ka same shi a ɗalibi ne sai ka ga ya yi ƙoƙarin da ya doke kowa. Ka same shi a ma'aikaci ne a jami'a sai ka ga ya jajirce wanda har ya kai ga matakin da za ana ba su wato positions na head of department a jami'o'i da dama.
Nan jami'an nan inda nake zuwa, University, Jubail University College ne haka, da 'yan Najeriya Hausawa da zaka ga sun kai matakin HODs. So haka zaka ga suke jajircewa sosai. To wannan yasa kuma har 'yan ƙasan ma saboda wannan jajircewar nasu suna girmama su. In suka ga Bahaushe har ma wani lokaci cewa suke a ɗibo ma'aikata daga cikin Hausawa a kawo su, saboda yadda suke aiki da Hausawa a nan, suka ga jajircewansu da ƙwarewansu da iya aiki da ƙwazonsu.
Wani abin sha'awa da tauraron namu shine bayan samun waraka daga ciwon sigar da ya fama da ita a 2015, Farfesa Lukman ya samar da shafin YouTube da yake koyar da masu fama da cutar yadda za su iya magance tasu ta hanyoyi mai sauƙi irin wadda ya bi. Sannan baya ga boko, farfesan namu ɗalibin ilimin addini ne, shine ma mutum ɗaya tilo da ya yi nasarar sauke kaf karatukan marigayi Sheikh Albani Zaria a shafin YouTube, kuma shafin na nan na ci gaba da samun karɓuwa.
Allah shi ba mu lafiya.
Ɗan gidan mutunci, matashin farfesa mai taimakon 'yan Najeriya da ke kusa da shi a Saudiya, kuma farfesa ɗan albarka da ya taimaki ɗalibai da dama samun scholarship na karatu a jami'o'in ƙasar Saudiya. Farfesa ɗan alkali, tauraron Arewa masu haska mana duniya. Idan kuma 'yan Arewa ne masu abin alfahari a wata ƙasa, ku tuntuɓi Hausa Guy ta wannan layi don mu nuna wa duniya mun daɗe da iyawa a shirinmu na taurarin 'yan Arewa a duniya. Yanzu kuma lokacin godiya ga Allah ne da ya ba mu shayi da madaran godiya. Na san da yawan ku yau kuka fara ganinta. Wannan ita ce sabuwar madaran godiya mai sufar caza ƙwaƙwalwa da taimakon gina jikinmu don jin daɗin harkokin duniya. Madaran godiya ta fara tattakin shiga kowace gida har da teburan masu shayi. Ku sha ku ji daɗin kuɗinku, kada ku bari a sha a ji bayan ba ku a duniya. Na dai gaya muku, da haka sai kuma gobe.